Ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, wannan unguwa ta Karakara, domin sabga ta aure da kuma faɗakarwa. Allah sanya albarka da al'alama a Sheikh Al'imam Muhammad Kabiru akan wannan ƙoƙari da ya yi na nazzama wannan wa'azi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Sannan kuma Sheikh Malam Salih Abubakar, wanda ya gabata ya ba da nasiha mai matuƙar muhimmanci akan mumuni ko da yaushe ya kasance a cikin ibada Allah. Hanya mafi sauƙi shine ka dawwama akan azkar. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Da kuma malamin da zai zo gaba, Sheikh Malam Mustapha, insha Allah. A taƙaice, yan uwa, ɗan mawdu'in da nake so in ba da magana akan shi kusan yana da alaƙa da mawdu'i na Sheikh Malam Saleh ta wani ɓangare. Ganin cewa mutum ya dawwama ya kiyaye azkar, to kuma ya tsarkake zuciyar shi. To yanzu yana buƙatar tsarkin gangar jiki, tsarkin jikin shi da tufar shi da gurin sallar shi, da kuma tsarki na shari'a na yin ibada. Wannan shi ne ɗan maudu'in da zan yi magana a kan shi. Na farko, mahimmancin tsarki karan kanshi. Tsarki yana da mahimmanci. Ganin lokaci ne muke ciki na sanyi, sau da dama mutane suna sakaki wajen kiyaye tsarki. In ma tsoron taɓa ruwa, in ma jin sanyi, in ma kasala, in ma kuma shaiɗan ya yi samun damar ruɗan mutum a irin wannan lokaci na sanyi. Tsarki yana da mahimmanci mai girman gaske. Yana sabbaba wa mutum ya samu soyayyar Allah. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. At-tawwabin su ne wanda suke koma zuwa ga Allah, suke tuba zuwa ga Allah. To Allah yana son su saboda zuciyarsu kyakkyawa ce. In suka yi laifi ba sa dawwama a kan shi, sai sun koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu. Su tuba zuwa ga Allah, sun gyara zuciyarsu. Babban abin da ya sa ka samu inkisarul qalb shine zikirullah, ambatan Allah, wanda muhadara ta riga ta gabata kan shi. To kuma baitin haka kuma allo dan ka cike imaninka, to tsarki wani ne masu tsarki Allah kuma yana son su. Shi yasa ya hazo a hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tuhuru shatrul iman. Tsarki yanki ne na imani. Idan mun ga wannan ayar da muka riga muka karanto, zai nuna mana ma'anar hadisin manzon sallallahu da ke niyya haka. Tsarki yanki ne na imani, yani ɓangare na imani yana cikin zuciya da tuba zuwa ga Allah da ayyuka na zuciya. Ɓangaren kuma yana cikin tsarki, tsarkake jiki, domin tsarki ibada tana tsarkake ka, ta sanya ka samu cancanta shiga aljanna. To dole kai ma sai ka shirya tsarki ne muhimmanci gare shi. Sannan gurin da mutum zai yi ibada da sallah da sauransu duka wa ya tsarkake shi. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina wa ruk'i sujud. A tsarkake ɗakin Allah, masallaci. Wannan yana daga cikin alama da take bambance masallatayya na Ahlus sunna wanda suke ƙoƙarin bin sunna ta manzo Allah sallallahu da akan sauran masallatayya, tsaftan masallaci. Wallahi in ka je wani masallacin, rashin tsafta, tautau yana yawo, tsarka tana yawo, ƙasa, datti, wari, wallahi baka iya yin sallah hankalinka. Amma masallatai Ahlus sunna yana daga cikin abin da yake bambanta su, za ka yi sallah wala Allah masallacin ya yi ɗakin kama kwanciyar hankali da tsafta. A sa turare. Kuma za a ga waɗanda suke lura da wannan aikin ba biyan su ake ba. Wallahi ba biyan su. Wannan makami ne annabawa. Irin hidima ce ta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Waɗanda suke lura da wannan abin ba biyan su ake ba.
Kaga wannan duka muhimmancin tsarki. Kada mutum ya fahimci tsarki da ake cewa tuhur shatrul iman wa ma shakala zalika, kada mutum ya fahimce shi arwalla kawai fa hasb. Na'am, arwalla ita ce kan gaba da ita da wanka da taimama da sauransu, amma hatta da tsarki na gurin sallah shi ma na ciki. Wallahi abun kunya ne a ce kana unguwa kana sallah a masallaci, wannan masallacin yana da kazanta. Abun kunya ne a masallaci tautau ya cika ta ko'ina, amma ba a lura da masallaci. Wallahi ya kamata duk wani matashi, duk wani mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance hammin shi yaya za a iya gyara masallaci. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake lura da gyara masallaci da sanya mashi turare, yana ya samu matsayi mai girman gaske a musulunci dalilin wannan ne aiki shi, har ma ya shahara da shi da zuriyar shi ake ce mashi Annu'aym al-Mujmir. Ai an yi nisaba shi zuwa ga aikin da yake sa turare da yake a masallaci. Almuhim, tsaftace masallaci yana da mahimmancin gaske, shi ma ɗan nau'i ne na da yake da suna yani tsarki. Sannan kuma hallo tufa, wa siyabaka fatahhir, ka tsarkake tufanka. Yaro za ga mutane, musamman mutumin da yake aikin hannu, aiki na hannu, aiki na ƙarfi, ko kuma aikin shi ya shahi yani da akwai abin da ya shahi ƙarni ko makamantan haka, ba a yi bayani ba, misali ba, almuhim kowa ya fahimta aiki na ƙarfi ko kuma mutumin da yake aikin da akwai yani takaddusi, taruwar wari a jikin shi. Wani za a ga haka zai tashi bagan bai je yi sallah, bai san da cewa ba idan ya je yi sallah a haka, dan uwan shi wanda yake kusa zai ji sallah, ba zai samu ba khushu'i. Idan za a shar'anta mutumin da ya ci albasa kai ya zo sallah ta jam'i, an ɗauke mishi, ya tsaya a gidan shi ya yi sallah. Ina ga kai da kake cikin daudar da ta yi albasa ba. Mutumin da ya ci tafarnuwa in za a ɗauke mishi jam'i, ina to ga kai wanda kake daudar da ta yi tafarnuwa wari. Wannan in mutum ya zo da dauɗa, wani ma sai ya sha sigari ya gama zai ɗora arwallar shi, ko kuma bayan ma ya yi arwallah zai sha sigari yana wari zai zo. In kuka yi ruku'i warin zai fara zo ma, in ka kai sujjada to duka nishin shi yana shiga cikin nishin ka. Ka ga mutum ya yi sallah babu khushu'i babu nutsuwa. Wallahi kuma yana faruwa. A wani ya ce a'a, yani shisha ce da yake da suna tsaftatacciya ce, taba ce ta Larabawa, babu maganar Larabawa, shisha haramun ce da ita da dan mata ma ita ba hasan. Ya ce bari in sha ta. Wannan abin da kake fudin da ake sa mata kana ganin yani kamshi gare shi, wallahi duk mutumin da baya shan ta ya yi kinta, kuma cutarwa take. Wadah, wanda ke da ya kamata ɗan uwa a yi ƙoƙarin lura. Bal ma khuzu zinatakum inda kulli masjid, ba wai tsafta ba kaɗai, yani kawa ado, saboda mai yin sallah yana munajati da shi da Ubangiji shi, kamar za ka tattauna, za ka ga Allah madaukakin sarki ka yi magana da shi. Shi yasa mutum in zai je sallah ya shirya ya hayya awa sallah. Sallah an shar'anta, saboda abu ne mai girman gaske sallah, an shar'anta yin tsarki a kanta. Duk wani nau'i na tsarki da ka sani an shar'anta ma wajen yin sallah, kama da tsarki na gangar jiki, ka tsarkake gangar jikinka da najasa, kama da tsarki na tufa, ka tsarkake su, kama da tsarki na gurin yin sallah, kama da tsarki na shari'a, arwalla ko wanka na ibada ko kuma taimama, ta an shar'anta. Kama da ba wai tsarki ba ma wanda ya shafi na gangar jiki wanda yake a hili kowa na ganin shi, hatta tsarki na zuciya an shar'anta ma. Fa iza ataita ila salah fa farrigh qalbaka min ad-dunya wa shawariha. Idan zaka zo sallah, zuciyarka ka ɗauke ta kamar buhu ne, ka zazzage abin da yake ciki na duniya, ka zo sallah kana mai tsarkin zuciya, kana mai mai da hankali zuwa ga ibada. Shi yasa idan mutum ya yi sallah babu niyya kyakkyawa, wannan sallar sunanta kamar babu.
To duk wani tsarki da ka sani an sha daga cikin shi arwallah, daga cikin shi arwallah, kawai da Allah maɗauki sarki yake wada a cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu, zuwa ƙarshe. Allah maɗauki sarki ya bayyana yin arwallah in za a je zuwa ga sallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ce: la tuqbalu salatu ahadukum idza ahdatha hatta yatawadda. Ba a amsa sallar ɗaya daga cikin ku idan arwallar shi ta warware har sai ya yi arwallah. Kenan tsarki yana da muhimmanci a sallah, ba ta yadda za a amshe ta in baka da arwallah. Sallar nan hatta da sallar gawa. Wasu da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa a sallar gawa tsayuwa ce kaɗai, babu rukuni, babu sajjada, ba sai ya yi tsarki. Sai ya ce a ai ga shi sujudu shukur kawai ya yi tsarki, tunda sallah ce mai sujjada kaɗai, ba dole ba ya yi tsarki. Shi wancan ya tabbata ba ka yi tsarki, amma sallah ta gawa dole ka yi tsarki, ka yi alwala. Wada ko da an sharanta ma wasu al'amuran babu sujjada a ciki, babu rukuni a ciki, kenan dole sai da tsarki. Ko ma wace ya sallah ce wadda ta amsa sunan sallah, sujudu shukur da makamantan haka, wannan su an kayyade su da sujud da ya basa amsa sunan sallah kai tsaye. Sannan manzala sa sama ya nuna cewa bal sallah kamar ɗaki, kamar gida ne, bakka samun mabuɗin wannan gidan sai da tsarki. Manzala ce miftahu salah at-tuhur, mabuɗin sallah tsarki, mabuɗin sallah tsarki. Yana daga cikin abin da yake nuna muhimmancin tsarki, arwallah sababi ne na kankare zunubi na bawa. Idan mutum ya yi arwallah cikakka kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to wannan kankare mishi zunubi take. Da yawa daga cikin yan uwa malamai sun yi rubutu akan sifa ta sallah, ana da ƙoƙarin kiyayewa, amma wani inda za ka zo ka kalli yadda yake arwallah, wallahi sai ka yi mamaki. Yana karanta hadisin magana cewa wailul lil aqab min nar, kwarin azaba ya tabbata ga diddigen da ruwa bai taɓa shi wajen wanke arwallah, amma za a ga in ya tashi ma da ruwa yake, ba ruwan shi da ya duba ɗan yatsu, ba ruwan shi da ya tabbatar da ya sa ruwa a tsakaninsu. A ga wannan duka kusakurai ne suna faruwa. A tafin kawarka, wannan kwalmi-kwalmin da ake samu a tsakiyar tafin kawa daga ƙasa, dole sai ka wanke shi. Duka wannan kusakurai ne suna faruwa. Idan mutum ya kiyaye sallah, manzala suna yake arwallah, manzala ke cewa idan mu bawa ya wanke huskar shi, zunubin shi suna sauka daga huska, ƙarshen ruwa da ƙarshen ruwan da yake sauka yake zuba daga cikin huskar shi lokacin da ya wala, haka kuma allo har ya wanke hannun shi, haka kawai shi da sauran abin da ya zo. Sannan kuma allo da Usman, manzala suna ke cewa duk wanda ya arwalla kamar yadda na koyar, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mishi abin da ya riga gabata na zunuban shi. Yani malamai suke cewa zunubai saraya, ba manyan zunubai ba wanda ya kai matsayin kabira ba. Sallar shi za ta kasance nafila, ƙarin lada a kai. Yani kamar abin da kake buƙata ka samu da sallah a wannan arwala in ka cika ta cika kamar yadda maza ya koyar, ka riga ka same shi, sallar ƙarin lada ne. Sannan kuma Allah ya tabbata manzala sun ke cewa duk mutumin da ya yi arwala kwatankwacin arwalar da ya yi, bayan ya yi arwalar sai ya yi raka'a biyu, wanda raka'a biyu ita ce ake cewa sunnatul wudu. An shar'anta wa bawa duk lokacin da ka yi arwala ka yi raka'a biyu ko sama da raka'a biyu, abin da ya tsara. Almuhim dai sunnatul wudu tana fara daga raka'a biyu. Ana so duk lokacin da ka yi arwala, a kowane lokaci ne, ko da a lokacin hannu, domin nafila ce wannan mai sababi. Ita nafila mai sababi ana yin ta ko a wani lokaci. To duk lokacin da ka yi arwala an shar'anta maka ka yi nafila raka'a biyu. Sannan kuma zo an shar'anta maka a kowane lokaci ka dinga zama a cikin tsarki a arwala. Kowane lokaci ya kasance kana cikin arwala. Sannan kuma zo an shar'anta maka duk in ka yi arwala ka yi nafila Sunnatul wudu, nafila ta arwalla. Manzala sai ya ce duk wanda ya yi arwalla kamar yadda ya koyar, ya yi sallah raka'a biyu da khushu'i, wanda bai zantar da ran shi ba a cikin shi, yani bai ba wasa da khushu'i, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubin shi. Bilal bin Abi Rabah radiyallahu anhu, mu'addin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai kiran sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal bin Abi Rabah, manzon Allah ya kira shi ya ce, na ji ƙaran tafiyarka a gaba da ni, na ji ƙaran tafiyarka a gaba da ni a cikin aljanna. Wani aiki ne ba ka wannan matsayin da har kake gaba da ni ina jin ƙaran takalmanka a cikin aljanna? Gaya mun wani aiki ne. Yani wannan ba ƙaramin matsayi ba ne wanda manzo Allah su ne ya saurari ƙarar tafiyar shi a gaba da shi. Ya ce wa manzo Allah, ce ina tunanin babban abin da ya sa na samu wannan shi, na kasance duk lokacin da tsarki ya yanke min sai na jaddada shi na sake a duk lokacin da kuma na yi arwalla a dare ne ko a rana ne, sai na sallaci abin da ya sa a gare ni, raka'a biyu, raka'a huɗu, ko abin da ya sa a gare ni. Kenan Bilal ya kasance yana mudawa wata fahara, yana dawwama akan tsarki. Sannan kuma hallo ya kasance duk lokacin da ya tsarki sai ya yi nafila wudu. Wannan sababi ne wanda yake sa ka samu matsayi mai girma a aljanna. Bilal bin Abi Rabah. Sannan kuma kenan wannan yana nuna mana kiyaye arwalla da dawwama akan arwalla yana yassare maka hanyar shiga aljanna. Wadah. Sannan kuma hallo arwalla tsarki alama ce da take bambance wannan al'ummar da sauran al'umma. Manzo Allah sai ke cewa inna ummati yud'auna yawm al-qiyamah ghurran muhajjalina min athar. Al'umma ta za a taro su ranar tashin kiyama suna masu hasken fuska da hasken hannaye da ƙafafu na daga alamomi na haka za ta da al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa cika arwalla yana ƙara tabbatar ma da wannan hasken ranar tashin kiyama. Sannan arwalla haske ne ga bawa ranar tashar kiyama, kamar yadda muka gani a hadisin da ya gabata. Kuma manzala sun ke cewa tablughul hilya min al-mu'min haythu yablughu al-wudu. Kawa da ado da haske yana zuwa ga mutum duk inda arwalla take taɓa lokacin da ake, duk inda arwalla yake kaiwa, to kawa da ado da haske yana tabbata da bawa. Sannan ɗan uwa, arwalla ɗaya ce daga cikin sababin da yake sanya ka barranta da shaitan. Kuma sirrin da yake ciki, sirrin arwalla yana cikin shaƙar ruwa a hanci, wanda da yawa mutane suna sakaki da shi. Wani ya ce la, in na yi wallah ciwon kai, in na yi zafi nake ce a cikin matsala ta yi wa qalil fil istinshaqi ma lam takun sa'iman illa an takun sa'iman. Ka kai makura wajen shaƙawa a hancinka, sai dai ka kasance ne azumi ne. Wanda ci gaban likitanci, karatun ya dirasa ta likitanci ta nuna cewa wannan ruwa da za a dinga sashi a hanci yana wanke dattin da yake cikin hanci da mura da makamanta haka. Shi yasa idan mutum hancin shi ya toshe, da akwai wani abu da likita suke cewa ghasilul anf, a wanke mishi hanci shi, a sa ruwa ta wannan hanci ya huto ta ɗayan hanci, a sa ruwa ta wannan hanci ya huto ta ɗayan hanci. Shi kuma wanda za su abin da ya isharar ka shaƙa ruwa. Duk arwalla in za ka yi a kadarta a kaɗan ka yi arwalla biyar. Wannan mutumin da yake cewa ni kawai wajibi kaɗai zan sarki, shi ne wanda yake yin arwalla biyar kaɗan a cikin wani. Amma bayi na gari kullum suna tare da arwalla. Zai kasance duk arwalla an kai sai ka shaƙa ruwa a hanci. Wannan yana wanke ma duk dattin da yake cikin hanci na majina da amosani da makamanta haka, sannan kuma yana ƙara kaifin basira. Ina ga wanda zai ce Yani ni in na tashi, in ina so in yi karatu ko in ina so in wartsake, he na sha shayi ko he na sha me yake da suna ko sigari ko makamantan haka. Ka bari gashi yawan maza Allah, ka bar haram, ka bar abin da yake ko da ba haram bane ba, gashi yawan maza Allah mai sauƙi shine ka yi arwalla, ka shaƙa ruwa a hanci, za ka je ka garau. Wani za a ga ya ɗauko tabar nan da ake ce mata sultu, ya shaƙa, ya girgiza kai, ya haɗa mutane, ya yi kurkuru ne. To kuma ya ke wani cewa subhanallah. Musamman wannan lokacin na sanyi, lokaci ne wanda ake samun alhumul addini, ƙwaƙwalwa tana daskarewa dalilin cikushewar majina. Majina tana da cikin abin da suke daskara ƙwaƙwalwa. To shaƙa ruwa lokacin arwalla yana daga cikin maganin da yake magance wannan abu. Wannan mutane suna sarki da shi maza da ta ka kai makura wajen shaƙa ruwa a hanci ka sai in kana azumi. In kana azumi kaka kai makura don kai ya wuce maka. In kana azumi kanka idan kai ya wuce maka, ma'ana shi kenan makurar da aka ce ka kai ko da ya wuce maka, ka haƙƙaƙa rarrafin mazala manufa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice abin da zan rufe da shi shi da hadisi na Abi Huraira wanda muttafaqun alaihi ne. Mazala suke cewa shaytan yana yin ɗauri a kan ɗaya daga cikin ku in ya kasance yana barci, yana yin ɗauri guda uku. A kowane ɗauri in yama a ƙwaƙwalwarka, ya dinga ce ma ka kwanta ka yi barcinka da akwai dare mai yawa, ka kwanta ka yi barcinka da akwai dare mai yawa. Ya karma ya ƙara cewa ka kwanta ka yi barcinka da akwai dare mai yawa. Sai ka dinga jin a mafarki kamar ka tashi, kai kuma baka tashi ba. Ka dinga jin a mafarki kamar ka yi sallah asuba, kai kuma baka yi ba. Ka dinga jin a mafarki ka tashi ka duba mantar, kai kuma baka duba. Shedan ya riga ya gama da kwakwalwarka ya yi tafi. Ya maza Allah ya ce idan bawa ya tashi ya ambaci Allah, ya yi azkar wanda Sa'ad Sheikh Malam Salih ya bayyana mana, ya yi ambatan Allah, ya yi zikiri, to ɗauri ɗaya zai warware. Kenan kakka yarda ka motsa a barci baka ambaci Allah ba. In ka motsa baka yi ambatan Allah, to za ka ji kasala, shekan ya ka zo ya dabaibaye ka, domin yana gudana a cikin jinin ɗan adam. Sai dabaibaye ka, ka ji kare kasala. Kana tashi abin da ya kamata ka fara yi ambatan Allah. Kulli ɗaya zai warware. Sannan idan bawa ya tashi ya yi sallah, kulli ɗaya, idan bawa ya tashi, idan ya bacci ya yi ambata Allah ya tashi ya arwalla, kulli ɗaya zai warware. Malamai suke cewa kullum nan yana warwarewa lokacin da bawa zai ja ruwa ya sa a hanci shi ya shaƙa, ya kai makwa wajen shaƙa. Dan akwai yarda ka yi arwalla ta je kana yi ka, dole za ka dinga yin kasala. Ka ga mutum ya zo sallah a masallaci, ya zo sallah yana cikin sahun gaba, liman ya tashi yana cikin ruku'i yana barci. Wannan wace irin asara ce. Alamun anya a wannan ku an yi ta cikakkiya wurin wanda manzala ya umarce ce asbighul wudu'a, ku kai makwa wajen cika a wannan. Kuma ya ce wa bayan filistinka ya kamata a lura da irin wannan sadakarwa ta da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzala ya ce idan kuma bai ci ya a wannan ya raka'a biyu ya yi sallah, to daurin na uku zai warware. Idan mutum ya yi waɗannan ababen guda uku, manzala sama likita ne na jiki, likita ne kuma na zuciya. Manzala ya ce idan mutum ya yi waɗannan ababen guda uku, asbaha nashitan, zai kasance yana da nishaɗi kamar wani ingirman doki wato. Sannan kuma da tayyiban nafs, zuciyar shi tana mai daɗaɗawa, yana mai farin ciki da zuwa. Kaga likita, likitancin gangan jiki ka kasance na shifar, sannan kuma an zo ta zuciya ka kasance kana mai fara'a mai annashuwa. Idan mutum ya yin wannan ababen guda uku a tashi shi, to asbaha khabisan nafs, yana mai baƙin ciki da ga zagi kala kala Rashin tunani da sauransu. Kaslana yana mai kasala. Ainihin ɗan uwa, wannan shi na taƙaice abin da ya shafi wani ɓangare daga cikin wasu fa'idodi da wani mahimmanci da ke tsarki yake da shi, khasatan yani alwala. Abin da ne ya masu ya cikin mizan na hasarat kuma abin da ya kuskure Allah gafarta mana. Ina fara jaddada godiya da girmamawa ga malamai da suka tsara wannan, Sheikh Malam Kabiru da Sheikh Malam Saleh da Sheikh Malam Binta, Allah saka alkhairi a wannan tsara wannan wa'azi da ci gaba, kuma da sauran 'yan uwa wanda suke kama. Allah sanya albarka, Allah sanya alkhairi. Shukran, jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Dr. Abubakar Alhaji Muhammad. Hada kai ma a ciki. Allah sanya albarka kuma Allah sa mu yi da shi. Kuma ƴan uwa musulmi.